Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar APC ke murnar lashe zaɓen gwamnan jihar Edo, ita kuma jam'iyyar PDP da ke mulkin jihar ta yi fatali da wannan sakamako tare da zargin an tafka maguɗi a lokacin zaɓen. Kotun tarayya ta yi watsi da yunkurin masu son tsige shugaban rikon jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da tabbatar da cewa yunkurin nasu ba shi da hurumi a idon shari'a. Magoya bayan jam'iyyar APC a nan jihar Kano na zargin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da yunkurin hallaka fannin ilimi, duba da yadda take dawo da hannun agogo baya. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da ba su kai labari a lokacin zaɓen fidda gwani ba, na ci gaba da kira ga jagororinsu kan su dubi lamarin tare da ɗaukar matakin yi musu adalci. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudi nake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Biyo bayan ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da yawan ƙuri'un da suka kai 291,667, wanda ya kayar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Asue Ighodalo da ke biye masa da ƙuri'u 247,274, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Olumide Akpata da ya zama na uku da yawan ƙuri'u 22,761. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa wannan nasara wata 'yar manuniya ce da ke nuni da irin yadda mutanen Najeriya ke nuna wa jam'iyyar tasu ta APC goyon baya tare da gamsuwa da matakan da suke ɗauka na dawo da tattalin arzikin Najeriya cikin hayyacinsa. Shugaba Tinubu bai gushe ba yana mai jinjina wa sauran 'yan takara bisa yanda suka nuna dattaku a lokacin gudanar da wannan zaɓe. Sannan ya ƙara da cewa waɗanda ba su gamsu da sakamakon zaɓen ba kan su bi hanyoyin da doka ta tanada domin neman haƙƙinsu. Sai dai a wani martani da gwamnan jihar Edo Obaseki ya fitar dangane da wancan zaɓe da aka yi a ranar 21 ga wannan wata na Satumba da muke ciki, ya bayyana sakamakon da abin takaici, sannan kuma ya ayyana shi da abin da ya kashe wa mutane da dama ƙwarin gwiwar da suke da shi a jihar. Duba da yadda hukumomin da ya kamata su kare mutane suka bige da gallaza musu. Sannan kuma ya ƙara da cewa tsarin dimokuraɗiyya shine al'umma su zaɓa wa kansu shugabannin da suke so. Idan kuma har ta kai ga an fara karɓe wannan dama daga hannun al'umma, to fa wannan abu ya kai a yi takaici da faruwarsa. Tuni dai ita ma jam'iyyar PDP a matakin ƙasa ta yi watsi da wancan sakamakon zaɓe, tare da zargin yin tafka-tafka da kuma yin amfani da ƙarfin tuwo wajen ganin cewar an ƙwace zaɓen daga hannunta. Kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Barista Ibrahim Abdullahi yake bayyanawa.
A wannan zaɓen an salwantar da dukiya, a wannan zaɓen an ɓanna ma mutane lokaci, kuma alƙaluma sun nuna wacce jam'iyya ke da galaba har an ƙara kashi 90% na tantance zaɓe, sannan a cewa an ka dakatar da zaɓe kamar yadda suka saba. Duk sanda ka ga an ce an dakatar da zaɓe a Najeriya, to akwai maguɗin da aka shirya za a yi.
Wanne mataki na gaba ku jam'iyyar PDP za ku ɗauka dangane da shi wannan zaɓen?
Eh, muna nan muna tattaunawa, kuma zuwa ƙarshen yau za mu fitar da jadawali na yadda za mu gudanar da wani yunkuri na neman 'yancin mu, yalla a kotu ne ko kuma ta wani ɓangare wacce muke ganin tana da nasaba da demokradiyya. Muna da hanyoyin da za mu bi domin tantance gaskiyar al'amari, amma ba mu yarda da zaɓen nan ba, ba zaɓe aka yi ba, yaudara ne ba bakere.
Gwamnan ya tsayar da wanda yake fatan ya gaje shi, har za a iya cewa fin ƙarfin ku aka kenan duk da ƙarfin gwamna a jiha, kuma ku ce an muku ba daidai ba?
To amma ai zaka iya la'akari da cewa hukumar tsaro na ƙasar nan gaba ɗaya ba gwamna suke ba, kuma gwamnan nan ya fito yana ta bayani tun kafin zaɓen nan na yunkurin da mutanen nan ke yi, kuma duk abin da gwamna zai yi ya yi ya faɗa, kuma ya tabbatar da sati ɗaya kafin zaɓe an zo an kame manya-manyan jigajigan PDP. Duk wa'annan yunkuri ne da suka nuna manufar APC na ganin da ƙarfin tuwo ta ƙwace jihar Edo. To amma matsalar da bata sani ba shine ba ka ci zaɓen ba, kana iya mulkin.
Wannan yana alamta cewa anya jam'iyyar ku ta PDP ta shirya karɓar ƙasar nan a shekara ta 2027.
In dai zaɓe za a yi na fi sabilillahi, kuma talakan Najeriya za a ba 'yanci ya yi zaɓe a matsayin demokradiyyar da muke yi, to ai zaɓe ma an riga an ƙare, saboda APC menene take da wacce za ta gwada ma 'yan ƙasa.
Sai dai kuma a daidai lokacin da Barista Ibrahim Abdullahi ke bayyana cewa ba su yarda da wancan sakamakon zaɓe ba, shi kuma Malam Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, ya bayyana mana cewa ko kaɗan ba su yi mamaki da yanda sakamakon zaɓen ya kasance ba, duba da yanda har zuwa yanzu al'umma suke nuna musu ƙauna Tare da gamsuwa da irin salon mulkin su.
Sakamakon bai zo mana da bazata ba ko da ban mamaki. Dama nasara muke sa rai, nasara ko muka samu. Fatan da muke yi shine su waɗanda aka kaɗa su rungumi kaddara, su san cewa a zaɓe dama dole ne a samu wanda zai nasara, a kuma samu wanda zai faɗi ko za su faɗi. To a wannan karan jam'iyyar APC ce ta samu nasara. Ai mu ma a baya sun kaɗa mu, kuma mun rungumi kaddara. Muna fata za su rungumi kaddara. Idan ko ba su gamsu ba, doka ta ba su dama, suna iya zuwa kotu su kalubalanci sakamakon. Mu kuma da hukumar zaɓe za mu iya ƙoƙarin mu domin mu kare haƙƙin da jama'a suka bamu.
Akwai batun da suka yi na cewar hana wasu daga cikin magoya bayan su masu yi zaɓe a wasu rumfunan kaɗa ƙuri'u. Wannan ba abu bane ba da za a iya cewa suna daga cikin wasu hujjoji da za su riƙa abin da za su ƙalubalanci shi wannan zaɓe?
To mu dai takara muka yi, ba mu ne muka gudanar da zaɓen ba, ba ma iya kama wani, ba ma iya hana wani. Jami'an tsaro su suke da wannan haƙƙi. Idan har suna da hujjoji na tabbatar da cewa an hana wasu daga cikinsu zuwa rumfar zaɓe, suna da dama su je su gabatar da hujjojinsu a gaban kotu. Mu 'yan takara ne, mun yi takara mun samu nasara.
Wannan yana nuna cewar al'ummar Najeriya har yanzu suna ci gaba da gamsuwa da jam'iyyar ku ta APC kenan.
Jama'ar jihar Edo sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da salon mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Edo sun ƙara tabbatar da cewa suna tare da shugaban ƙasa, suna son salon mulkinsa. Na uku kuma sun ƙara nuna wa ƙasa cewa jam'iyyar APC tana da farin jini, za ta ci gaba da samun farin jini tunda akwai wasu zaɓuɓɓukan da ke gaba. Sauran jihohin ma za su biyo sau, hakan zai yi.
Malam Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa kenan. Har yanzu dai muna cikin jam'iyyar APC da wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da karar da wata ƙungiya mai suna North Central APC Forum ta kai gabanta bisa buƙatar tsige shugaban riƙon jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kasancewar a cewar su wannan kujera ba halattacciya ba ce, domin kuwa haƙƙinsu ne na al'ummar Arewa ta Tsakiya. Sai dai kuma alƙalin kotun tarayya Inyang Ekwo ya bayyana cewa bisa doka masu ƙaran ba su da hurumin kai jam'iyyar kotu, duba da cewa ƙungiyar tasu ba ta da rijista da hukumar CAC, don haka a bisa doka ba a san da zaman su ba. Kwada shirin Kowane Gauta ya tuntuɓi lauyan nan mai zaman kansa a nan jihar Kano, wato Barista Lawan Lawan Usman, wanda ya mana ƙarin haske dangane da mahangar shari'a kan wannan dambarwa.
Wannan shari'ar da ka gani sun kai, ai tuhumar da za a fare musu da kalubalen da za a fare musu shine, shin su 'yan jam'iyyar APC ne ma tukuna? Idan su 'yan riƙe da shi a jam'iyyar, sannan menene nasu idan aka cire shi daga shugabancin jam'iyyar? Sannan shi kansa constitution din jam'iyyar APC me yake cewa a game da shugabanci? Constitution ɗin nan ya ba da dama a yi riko da shugaba na wucin gadi kafin a yi cikakken zaɓe wanda suke kira Congress, ko ka bai bayar ba? Sannan idan ya bayar da damar, za a iya sabuntawa ko ba za a iya sabuntawa? To matsalar shine duk wanda zai shigar da shari'a sai ka yi mata kallo na gaba ɗaya, sai ka kalli lungu-lungu, menene zai iya baka matsala, menene za ka tare, menene ba za ka yi tarewa ba kafin ka shiga. Saboda shi alkali, kamar yadda na gaya maka, kotu yadda aka yi wannan tsarin bai sauka da kai ba saboda kai, kuma ko da abin da ka zo da shi, shi alkalin ya san haka ne. To amma yadda ga tsarin da aka sa aka ɗora kotu a kai zai tafi, ba zai sauka ba, ya zama to kai ra'ayinka zai yi ko shi ra'ayinsa ko kuma abin da yake faruwa a gari physically. Ai doka ta san da abin da yake faruwa, ta tsara tsari, ta ce kaza za a yi, sannan a yi kaza, wane ne ya kamata shigar da ƙara, wane ne ba shi da hurumi, wane ne yake da hurumi. Duk wannan dokokin shigar da ƙara a kotu ya tabbatar da shi. Saboda haka tun daga lokacin da suka shigar da ƙarar, dama duk masanin shari'a ya san abu ne mai wuya mutane da jam'iyyarsu da constitution ɗinsu su yi wani abu, kai ka zo ka ce a baka yadda ba.
Ai su ma wai ana ganin 'yan jam'iyyar ne.
Ko 'ya'yan jam'iyyar ne, da yawa daga cikin abubuwan da constitution ɗin jam'iyyar ne ke faɗa su duka za ka ga maslahar jam'iyyar ce ko kuma maslahar waɗanda suke shugaban jam'iyyar ce. Da suka ɗauki shugabancin nan suka ce sun kai shi North East, to wajibi ne sai ya zauna nan? Ai ba wajibi bane. Kullum ana kallo menene za a yi a samu nasara. Kuma shi kansa constitution na jam'iyyar tasu, da yawa daga cikin abubuwan da ya ba za ga maslaha ce, inda maslaha ta yi nan za su jirkita. Kuma kowa ya san dai lamari na 'yan siyasa, wanda ke jagorancin shugabanci duk inda ya jirkita nan gaba ɗaya kowa zai jirkita, sai dai wasu 'yan kalilan wanda za su tirjiya su ce ba haka ba.
Barista Lawan Lawan Usman, lauya mai zaman kansa nan jihar Kano kenan. Da wannan kuma bari shirin ya dawo nan jihar Kano. Zarcewa zuwa gidan jam'iyyar APC da muka jiyo Ado Abdullahi Zaura, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Ungwaggo, kuma mai baiwa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shawara akan harkokin siyasa, na barranta sanatan da wasu jawabai da wasu ƙungiyoyi suka yi da yawun AA Zauren.
Wannan jawabubbuka da wannan ƙungiyoyi suka yi ba su da alaƙa kuma ba su da masaniya da shi ɗan takarar sanata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim wanda ake lakabi da AA Zaura. Sannan ni a matsayina na mai ba shawara akan harkokin siyasa, ni kaina ba ni da alaƙa da wannan, kuma duk daraktocin gidansa ba su da alaƙa da wannan ƙungiyoyi da suka yi wannan jawabi. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi maganar shinkafa ko ba a sanar da shi ba ko an sanar da shi ba wannan ne abun a gabansa ba. Balle ma duk abin da za a yi a jam'iyyar APC ana sanar da shi a matsayinsa yana cikin stakeholders na APC, kuma ko da ba a sanar da shi ba ai shi jam'iyyar APC jam'iyyarsa ce, duba da mai gidansa shugaban Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu. In ka kalli alakarsa da shi kansa shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai a ce alhamdulillah. Domin lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya da APC, Ganduje ya karɓe shi, kuma dawowarsu jam'iyyar APC kowa ya san kafin ya dawo halin da jam'iyya take ciki, amma dawowarsu jam'iyyar APC, APC ta koma tana ƙanshin ɗan goma, domin yadda ya motsa jam'iyya kuma yake taimakon 'yan jam'iyya kuma yake taimakon al'ummar jihar Kano.
Kammala wannan kalamai na Honorable Ado Abdullahi Zaura ke da wuya. Muka je tsohon SA a gwamnatin Ganduje, Honorable Shehu Isa Direba na ganin baiken gwamnatin jihar Kano bisa wasu zunubai guda uku da yake zargin ta aikata, wanda kuma yake zargin hakan ya kawo jihar Kano koma baya.
Wa'annan zunubai tarihi ba zai taɓa mantawa da irin ta'adin da suka yi wa al'ummar jihar Kano ba, shine rusawa jihar Kano kasuwanci. Duk da jihar Kano ita ce take da take a duniya na cibiyar kasuwanci, amma waɗannan mutane sun je filin Idi sun ruguza shagunan. Zunubi na uku da suka yi a jihohi da ƙasashen duniya, ana wa kallon batumin Kano da Bahaushe kallon mu kamar ba mu da ilimi. Yau jihar Kano ta yi bunƙasar da bata taɓa yi ba domin samun jami'o'i da Allah ya wadata mu da su, wayanda ɗan talaka ike mora, ike yin digiri ba tare da ya samu tsadar kuɗin karatu ba ko tsadar rayuwa a cikin sauƙi. Amma yau an wayi gari wayannan mutanen saboda rashin kishi, saboda rashin mashawarta na ƙwarai, suka zo suka rusa wannan jami'a ta Sa'adatu Rimi. Domin duk mutumin da ka rusa ilimi to rayuwarsa ka rusa, kuma Allah yana na yana kallon su. Kuma mutumin da suke ta gaba da shi gashi kullun kai su ƙasa yake yi, kullun Allah da daga likafar da Abdullahi Umar Ganduje yake yi.
Da alamar ra'ayin na Shehu Isa Direba ya zo ɗaya da na Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan siyasar sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya. Domin shi ma shigowa ya da zargin gwamnan jihar Kano bisa yi wa ilimin jihar yankan kunkurun bala ta hanyar dawo da ilimin baya. Duk da irin aiki tukuru da tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wajen ganin ta bunƙasa shi.
An zo an kashe kuɗi maƙudai, an tabbatar da Sa'adatu Rimi a fara karɓar kwalin digiri na ƙwarewa akan harkar ilimi. Gwamnatin nan ta zo ta mai da harkar nan baya, saboda ba su ne suka mai da gurin nan jami'a ba. Kwankwaso ya yi jami'o'i, Ganduje har ya tafi bai mai da jami'o'in nan sun koma baya ba, haka ya ci gaba da tallafa musu. Yanzu an wayi gari a jihar Kano nan yara da suka yi NECO private tuntuni sama da sati ɗaya sun san matsayinsu, sun duba result ɗinsu, amma saboda gwamnatin Kano ba ta biya kuɗi ba, yaran nan suna cikin damuwa. Wataƙila sai daren jiya ko kuma zuwa yau kila muka ɗan ji labari gwamnatin tana ƙoƙarin biya, saboda ta ji muna ta gudagunai akai. Wannan lalata harkar ilimi. Court ɗin nan ka bi daidai bola akwai makaranta ka ta fariya da Ganduje ya gina dan a samu harkar da za a zo a zuba ɗaliban mu a koyar da su. Gwamnatin nan ta yi watsi da harkar nan. Wai me gwamnatin nan take nufi da mutanen Kano? Idan ka je Rabanu ka shiga cikin ma'aikatan da suke Rabanu, waɗanda suke fafutuka da aikace aikace kullum a cikin kunci. Wani tsari da Dambo ya kawo na ci gaba a wannan gurin, aka ɗebo wasu mutane da ba a san daga ina suka ba, an lalata tsarin. Ɗan ƙari da ake musu wata a ƙara ma 5,000, a ƙara wancan 5,000, duk an ciccire. Wannan wani irin tsari ne? Gwamnati bata zo da tsarin taimakon mutane ba, burinta ta ruguza komai ko komai ba. A wannan irin mutanen fa su ne fa suke tarkata suke komawa gurin Sanata Barau Jibrin.
Sai dai duk da waccan sukar da Adamu Abdullahi Karkasara yake wa gwamnatin jihar Kano, shi kuma Isaac ɗan Labaran na mai ganin cewa babu wanda ya kamata a jinjinawa in dai bayani ake yi wajen yi wa ilimi gata a jihar Kano kamar injiniya Abba Kabir Yusuf.
Mai girma gwamna, dole mu ci gaba da yaba maka yadda kai ƙoƙari kai zagaye a podium kai wa al'ummar jihar Kano bayanin cewar a zaɓe ka da kyawawan manufofinka. An kaddamar da baje kolin gabatar da kujeru na 'yan makarantu na firamare da sakandare, kujeru guda 70,800. Dole kuma mu ci gaba da godewa mai girma kwamishinan ilimi yadda yake ƙoƙari kan sauke nauyin al'ummar jihar Kano da nauyin da mai girma ka dora masa. Kuma mun zagaya mun tabbatar da cewar an samar da uniform guda 82,000. Sannan muna daɗa godewa mai girma kwamishinan ilimi yadda Ya jajirce a local government da suka fara da G kamar Gwarzo, an ɗinka kayan makaranta, Gwale, Gari, sannan da Gabasawa da Gaya. Mai girma kwamishinan ilimi ya yi ƙoƙari yadda ya kamata, an samar da uniform guda 82,000. Sannan muna gode wa mai girma ɗan majalisar jiha Alhaji Abdulmajid mai rigar fata yadda ya ƙoƙari ya biya wa mutum 20 scholarship na makarantar Sa'adatu Rimi, sannan kuma da legal mutum 20, sannan da ofa ta mutum 6. Sannan ya yi ƙoƙari akan cewar a bawa gidan shehunan malamai kuɗin goron takuta haɗan ta goma shi masu 100 masu 50 sun rabauta da saƙon Honorable mai rigar fata. Dole ka kirawo mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da suna aiki ya ganka ya gudu yadda ake gadoji 5 km.
Da alama Honorable Abdul Abdulhamid Minjibir, wakilin karamar hukumar Minjibir a majalisar dokokin jihar Kano, ya karawa da ban Isa ɗan labaran Makuba ta hanyar tabbatarwa da al'umma cewa gwamnatin jihar Kano ta damu da harkar ilimin, a daidai lokacin da muka jiyo shi yana bayyana farin cikinsa bisa sahalewar da gwamnatin ta yi na samar musu da kwalejin share fagen shiga jami'a wato CAS a karamar hukumar Minjibir.
Godiya ta musamman da mai girma gwamna Yusuf Abba Kabir Yusuf da masa da zartarwa na jihar Kano bisa amincewa da kafa wannan sashe na makaranta a gidan gona na Wasai. Kuma muna ƙara godiya da ƙara amincewa da cewa a fara karatu a wannan makaranta da Malam Shehu Minjibir Primary kafin a sami gine-gine a wancan fili na dindindin za a fara karatu a nesa. Muna godiya da jagora Injiniya Malam Musa Kwankwaso ya kuma wannan makaranta sai Malam Shehu Minjibir, wanda ya karanta da duba da irin tagon da suka ta bashi a rayuwa, wanda irin ta halarta a wancan lokaci a Gwarzo, kuma ya ga cewa ya kamata ya bar tarihi ya ƙara kamar irin wannan, kuma ya kamata a Minjibir. Kuma ga shi a yau duba kan cewa gwamnatin ta kamata ta rufe wannan makaranta kusan shekara 4 kenan yanzu ko 5 za a karatu a cikinsa. Wannan ba mu dama yanzu mu wawa wurin don ban fara karatu a wannan sashi.
Daga karamar hukumar Minjibir ɗin da wakilinsu a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Abdul Abdulhamid Minjibir, ke bayyana farin cikin samar musu da kwalejin share fagen shiga jami'a da gwamnatin jihar Kano ta yi. Za mu kai ziyara karamar hukumar ta kai domin ɗauko kalaman godiya da muka jiyo Malam Zara ta kai na yi ga wakilin su a majalisar tarayya bisa irin aikace-aikacen da yake musu, har ma ya ƙara da cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Na yabawa mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar Takai da Sumaila, Honorable Barista Rabi'u Yusuf, a daidai lokacin da mai girma gwamna ya ba da hutun takutaha don nuna farin cikinsa da murnar zagayowar haifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi mai girma mamba ya ba da gudunmuwar kayan sauti ga ɗaukakin malaman islamiyyar Takai Local Government gabaki ɗayan mu, wanda kayan nan ya kai kimanin naira miliyan 1.
Dama abin da aka zaɓe shi yayi kenan?
A'a, mu malaman islamiyya na karamar hukumar Takai yana daga cikin alkawarin da ya mana, kuma alhamdulillah mun ga alama lalle alkawari zai cika, domin ba ci da wannan kayan da isa bar mana akwai malaman da suka nemi tallafi a gurinsa, nan take dan majalisa ya biya musu dukkan wannan bukatu nasu. Sannan kuma dan majalisa mun ga alama lalle abin da muka aike shi zai yi, domin yanzu idan ka shiga karamar hukumar Takai da daddare kai sai kai tunanin a Ingila kake, ba dan komai ba saboda ya samar da fitilu masu amfani da hasken rana layi layi, idan ka ɗauka tun daga Takai har zuwa boda nan kwanan hukuma. Sannan idan ka ɗauko za ka shigo cikin garin Takai tun daga masallacin Izala har bakin kasuwa.
Da kalaman na Malam Zara ta kai za mu dawo karamar hukumar Dala, inda muka jiyo Katimu Kulkul SSR na gwamnatin jihar Kano a ma'aikatar ƙananan hukumomi na haƙurƙurtar da 'yan takarar da ba samu nasara a zaɓen fidda gwani da ya gabata ba, har ma yake godiya ga Allah bisa zaɓa musu Honorable Siraj Ibrahim Imam a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala a jam'iyyar NNPP.
An fidda 'yan takarkaru na zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi, kuma cikin ikon Allah da yarda sa dama da abin da ya faru irin haka mutum ɗaya ne yake samu a kowace ƙaramar hukuma. To kiran mu da ya ga al'umma shine a yi haƙuri, musamman 'yan Kwankwasiya, wanda abin ya yi wa daɗi su gode wa Allah, wanda kuma su ji daɗi ba su haɗa kansu. Dama ita harkar dimokuraɗiyya haka take, ba ma mu nan ƙasa Najeriya ba, in kana bibiyar ƙasashen da suka ci gaba ma shekara aru aru suna dimokuraɗiyya, ko Amerika, inda irin wannan lokacin ya zo na fidda 'yan takarkaru za ka ga cewa wasu za su ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba, wasu za su yi ƙorafi da sauransu. Misali kamar a ƙaramar hukuma ta Dala an yi abin da ya dace, da yawa 'yan takarkaru sun nema, kuma cikin ikon Allah da yardarsa Allah ya bawa shi Honorable Siraj Imam, mutum ne mai ƙoƙari mai ƙwazo, kuma mun san insha Allah zai haɗa dukkanin 'yan takarkaru, zai aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Ba lallai sai ka samu mukami ba, akwai mukamai akalla kowace ƙaramar hukuma yanzu a jihar Kano akalla mutum kusan 20,000 za su makale a cikin shi shugabanci na ƙaramar hukuma ko jagoranci, hanyar samu da sauran abubuwa.
Amma kuma shikenan sai a daki mutum kuma a hana shi kuka?
Ba hana kuka akai ba, idan ka kula dama duk wanda ya shiga Takara ya yarda da cewa mutum ɗaya ne zai samu, kuma dukkaninmu musulmai ne, mun yarda da cewa akwai tauhidin Allah, shi yake bayarwa kuma Allah shi yake hanawa. Dama tun kafin mutum ya fara siyasa, inda a tsarin Kwankwasiya yake, ya san umarni ce.
Bisa dukkanin alamu kiran a ɗau danganar da Katimu Kulkul yake yi ga waɗanda ba su samu nasara a lashe zaɓen fidda gwanin da ya gabata a jam'iyyar NNPP ba, ya samu shiga kunnuwan Injiniya Honorable Abubakar Idris, wato Habu Zidan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Har ma ya ƙara da cewa gwagwarmaya a jam'iyyar tasa NNPP yanzu suka fara.
Tabbas an yi takara kuma ba ma cikin wanda suka samu nasara, amma kuma muna cikin wanda suka samu nasara. Dan duka abin da nema da rashi, mu nasara ce a tattare da mu, duba da irin yadda mutane suka ba mu goyon baya, ka shiga cikin sha'anin mu, suka tsaya tsayin daka na cewa ya cancanta mu wannan abin, sai kuma ga yadda Allah ya yanke hukuncinsa. To hakan ma muna godiya. Zama za a fara gwagwarmaya domin yanzu muke ƙara shirin yadda za mu tunkari wasu abubuwan da za su zo mana nan gaba.
Wani irin shawarwari kake da shi ga shi ɗan takarar ciyaman ɗin naku?
Farko dai ina yi mai murna na wannan nasara da Allah ya bashi, sannan kuma ina yi mai fatan alkhairi. Shawarwari na shine ya dubi karamar hukumar Kumbotso, ya dubi mutanenta. Dama mun san dai shi wanda zai iya ne, to kuma muna ƙara ba shawara da ya dage dantse, kowa da kowa nashi ne, kai har dan wata jam'iyyar ma nashi ne, ba jam'iyyar NNPP ba, ya riƙe kowa bisa amana, tun da shi yanzu Allah ya ba shugabanci, ya duba shi a matsayinsa na shugaban karamar hukumar Kumbotso, ba a matsayinsa na Ali Musa Haduwaka ba.
Yadda ake ganin ka kana taimakon al'umma, kana yi wa al'umma hidima, shin wannan abubuwan za su tsaya ne ko ƙwaya?
Tabbas abubuwa ba za su tsaya ba, mutukar Allah ya ba mu dama ya hore, to za a yi ta yin abubuwan da ake yin Allah yadda ma abubuwa za su ƙaƙƙaru, za mu ninninka waɗanda muke yi a bayar da yardar Ubangiji.
Sai dai kuma a yayin da Honorable Habu Zidan ke ɗaukar waccan ƙaddarar shan kaya da ya yi, shi kuma Injiniya Abdulwahid Hamis Fanshekara, wanda ya takarar kamsila a ƙaramar hukumar Kumbotsan, na mai ganin cewa duk da an yi adalci a mafiya yawan inda aka yi zaɓen fidda gwanin, amma yana ganin a kujerar da ya tsaya takara akwai lauje a cikin naɗi, domin shi dai an nuna masa wariyar launin fata irin na siyasa.
Godewa Injiniya Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso da jagoran tafiyar Kwankwasiya ta karamar hukumar Kumbotso Alhaji Ali Bala da ɗan yara ya kasai, da kuma majalisar masu ruwa da tsaki ta jihar Kano Honorable Alhaji Kemata, da kuma mazaɓar Fanshekara jagoran mu Alhaji Isyaku Talban Fanshekara, da kuma memba mai wakiltar karamar hukumar Kumbotso kuma bulaliyan majalisa Honorable Mudassir Ibrahim Speaker.
Wannan godiya da kake, me aka yi maka?
Jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi rawar gani kuma sannan ya yi namijin ƙoƙari, domin a zaɓen da aka yi ya ajiye ƙwarya a gurbinta, kowa ya riga ya ga yadda aka yi zaɓe kuma aka fitar da 'yan takara bisa adalci. To ni duk da an ayyana ni ba wanda zama ɗan takara ba, an ayyana wani daban ba ni ba, ina da kira ga wayannan jagorori da su bi mana haƙƙina, domin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da umarni a tsayar da NRAPC takara. Mu a ƙaramar hukumar Kumbotso an yi amfani da wannan structure ta NRAPC, sai ni kaɗai a mazaɓar Shekara aka ware ba a ba wannan takara ba.
Ko baka cancanta ba ne?
To ai magana cancanta kowa ya riga ya san cewar mu a wannan layin mu ba sababbin yankan rake ba ne. Sannan duk wani capacity da ake nema a siyasa muna da shi, kama ta fuskar ilimi, ta fuskar zamantakewa da al'umma, ta siyasa, duk Allah ya ba mu da haƙuri da al'umma.
Da kalaman na Injiniya Abdulwahid Hamisu Fanshekara za mu karkare da wani roƙo da Abba ɗan autan Kwankwasiya ya zo da shi ga gwamnan jihar Kano, akan ya dubi Allah da ma'aikinsa ya sai masa babur, duba da cewa ya rasa nashi ne a wajen gwagwarmayar tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano tun a shekarar 2019.
Mai girma gwamnan jihar Kano, 44 local government a 2019 da ni aka yi gwagwarmayar wannan zaɓe namu na jihar Kano, domin Allah ya tabbatar maka da nasara. Wasu suka bullo mana da wata kalma ta inconclusive. Ina ɗaya daga cikin wanda aka kai karamar hukumar Kibiya, da ƙyar Allah ya ƙetarar da mu har na rasa mashin ɗina. Sannan aka zo 2023 muka kasa muka tsare. Mai girma halattaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya baka nasara. Wasu tsofaffin cabinet ɗin tsohuwar gwamnatin jihar Kano suka zo suka maka mu a kotu. Da aka je kotun farko tribunal aka ce ba kai ba ne. Sai da na ɗauki tsawon sati 2 ina asibitin Malam Aminu Kano. Amma mai girma gwamnan jihar Kano, har izuwa yanzu gashi an ci shekara ɗaya da wani abu, ina ɗiban kuɗi na na kasuwa ina laftawa a cikin wannan harkan, har izuwa yanzu ba a waiwaye ni ba.
Kun yi abu ne don a waiwaye ku ba don a hidimta al'umma ba?
Kowa ya sani cewa tsarin Kwankwasiya idan mutum yana yi dan a bashi wani abu ne ba zai wannan tsarin ba. In ka je kasuwar waya ta Farm Center ka ce Abba dan autan Kwankwasiya, babu wani matashi da zai ce bai san ni ba. Ina roƙi mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ya gwangwaje ni da dallelan mashin. Sannan tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso Hassan Garban ƙauye Farawa ya kira ni ran da zai yi rabon babura a Mariri, ya ce in zo da tawagata a cire min jar hula ya bani mashin. Na ce ni na yadda na tsarin mai girma Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Kwankwaso da tsarin mai girma halattaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya kammala. A madadin yan abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.